Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sara da Sassaƙa kashi na 11. Bayan shigar Baba ne ya je bakin ƙofar da Nasirin take kwana ya ce, "Nasranatu." Shiru Nasirin ta yi ta ƙi amsawa kuma tana jinsa. Sai da ya yi baki wajen huɗu sannan ta amsa ta ce, ta amsa tare da fitowa. Kallonta Baba ya ce, "Nasranatu, kar da ya kin bacci na tashe ki." Shiru ta bata amsa masa ba. Sai ma kai da ta kaɗa masa alamar a'a. Murmushi mai ciwo Babe, "Har yanzu baki wuce ba Nasranatu, kina fushi da ni ko?" Sunkuyar da kanta ta yi ta ce, "A'a Baba, ni bana fushi da kai." "Kina fushi da ni mana tunda ba kya son magana da ni." "Ni fa Baba bana fushi da kai." "Shi kenan tunda haka kika ce, daman ina so na sanar da ke cewa ke ce za ki yi kiwon nagen da na taho da su daga birni. Gobe da safe za ki fara fita. Shi wannan baƙon da ya zo tare za ku fita da shi, kin ji ko?" "Eh na ji, Allah ya kai mu gobe. Ni zan shige na kwanta sai Jango ko?" "Allah ya kai mu Baba." Ɗakinta ta koma ta zauna tare da jawo kayanta, daman yau ta yi niyyar barin wannan rigar. Jira daman take kowa ya kwanta ya yi bacci ita kuma ta fice. Misalin wajen 11 Nasirin ta fito, sai da ta tabbatar kowa ya yi bacci sannan ta fito da ɗan kwalinta da kayanta ta hanyar waje. Tun safe hankalin su Mama yake a tashe sakamakon neman Jiniyo da aka yi aka rasa, sosai hankalinsu ya tashi. Daniel da Khalid babu irin neman da ba su yi ba amma babu Jiniyo bare labarinsa. Sun tambayi mai gadin makaranta ya ce ya ga fitar yaron shi da wani yaro sun yi wajen mai sayar da alewa. Ya ce daga nan bai ƙara ganinsa ba. Ita kuwa Momi Sara uwar munafukai nuna ta yi tafi kowa tashin hankali domin kuwa kuka take ta yi circir da hawayenta. Duban Khalid da ke zaune ya yi tagumi ta yi ta ce, "Kun je kun kai report police station ne?" Daniel ya kai, yanzu haka suna bincike. "Momi, ni damuwa ta ma idan na kira lambar Yaya Kabir ba ta shiga, na rasa yaya zan yi, ko dai na kira Anty Zora ne na sanar mata." Mama ta ce, "A'a Khalid, kar ka ɗaga mata hankalinta da daren nan, ka bari kawai sai da safe." Dadi da ya shiru tun ɗazu ya kasa magana ne ya ce, "Khalidu, ƙara neman lambar Kabirun mu ji ko zai shiga." Ƙara kiran wayar Kabir Khalid ya amma still cewa take ba damar kira. A taƙaice dai inda yake babu sabis. Dafe kansa Khalid yana tunanin halin da Jiniyo yake ciki. Mami da babu bakin magana, hawaye ne kawai yake fita daga idanunta domin ta yi mugun sabo da Jiniyo, kusan ma shi ne abokin hirarta. Wata rana kan ma tare suke kwana. Da ƙyar Dadi ya sa kowa ya koma ɗakinsa ya kwanta, shi ma Khalid a ranar ɗakin gaurancinsa ya tuna domin kuwa a nan ya kwana. Kasa kwanciya Mami ta yi tana tunanin Jiniyo. Bayan shigar Mama ɗaki alwala ta yi ta tada sallah tare da addu'o'in Allah ya sa Jiniyo yana hannu na gari. Shi ma Dadi ba bar shi a baya ba wajen tsayuwar dare. Toilet Momi Sara ta shiga ta danna a ja kira ringing ɗaya kuwa ya ɗaga. Tun kafin ta yi magana ya ce, "Hajiya Saratu, na fa cika aikina. Yanzu haka yaron nan yana cikin gidana." "Aikinka ya yi kyau sosai a Jabo, insha Allah. Gobe za ka ji alert. Ka kula sosai da yaron, kar ka bari a samu wata matsala har sai na samu hanyar da zan fidda shi daga Gombe zuwa Kano. Daga nan mu haɗa shi da sauran yaran a tafi da su ƙasar waje. Na san yanzu dole hankalin Kabir zai bar kan bincikenmu ya koma na ɗansa, don haka ka kula min sosai." "Kar ki damu Hajiya, domin kuwa ni ba na samun kuskure a aikina. Ok, sai ka ji ni, bye." Murmushi Momi Sara ta yi bayan ta katse kiran ne ta ce, "Da ni kake zancen Kabir, ba dai ka ce sai ka ga bayana ba, to ni zan fara ganin naka kafin ka ga nawa." Washegari da asubar fara Daniel da Kamal suka shigo cikin gidan. A falo suka samu Dadi da Khalid. Bayan sun gaisa ne Kamal yake cewa Dadi, Mun yi duk wani bincike da za mu yi, babu wani good information da muka samu a kan ɓacewar Jiniyo. Amma har yanzu muna kan bincike, kuma insha Allah za mu same shi kafin zuwa dare. Sannan kuma tun jiya nake kiran lambar oga ba ta tafiya, ina ga kamar inda yake babu sabis. Khalid ne ya ce, mu ma tun jiya muke neman lambar shi ya ƙi tafiya, amma ina ga nan da zuwa dare idan babu labarin Jiniyo dole gobe za mu je can garin da yake domin ya san halin da ake ciki. Insha Allah za mu same shi, domin gaskiya a matsayin mu na hukuma ba za mu so har ya ji maganar ba mu samo shi ba. Insha Allah za mu gan shi kafin ma oga ya ji labari. Dadi ne ya ce, to Allah ya sa a same shi. Daniel, ina fatan baka sanar da mahaifiyar yaron ba ko? Ban sanar da ita ba Dadi, asali ma ban koma gidan ba tun jiya, a station na kwana. Jiniyo da tun sanda 'yan sanda aka shigo da shi cikin gidan yake fama da warin sigari da na giya. Kallon Ajabe Jiniyo ya yi cikin taurin zuciya irin na ubansa ya ce, me na muku kuka ɗauke ni daga school kuka kawo ni nan, kuma sai damuna kuke da wari? Ɗauke shi da mari Ajabe ya ce, don ubanka mu muke warin, ka ji ɗan iskan yaro? Fashewa da kuka Jiniyo ya sannan ya ce, ka daki Allah ya isa, kuma wallahi idan Abbana ya zo nan kun shiga uku. Bushewa da dariya Ajabe tare da kallon S-man ya ce, S-man, tambaya mana shi ta ina uban nasa zai zo nan. Kai kake kula da wannan shashashan yaron, kaga tashi mu bar wajen mu je can falo mu ci gaba da cacar mu. Tashin kuwa suka yi tare da dannawa ɗakin da suka bar Jiniyo a ciki ki. Shiru ya yi tare da jingina kansa a bangon ɗakin. Tunanin zancen da suka taɓa yi ne da mahaifinsa ya faɗo mishi a ransa. Wani ɗan ƙaramin warwaro ya bashi mai kamar agogo, tsakiyarsa kuma an yi alamun agogo. Ya ce, ka riƙe wannan a hannunka Jiniyo, kar ka cire shi domin kuwa yana da matuƙar amfani a hannunka. Ko ina ka faɗa zan iya gano ka inda kake ta hanyar wannan, ko da kuwa ƙasar nan ka bari. Ka ga nawa ni ma a hannuna, connection ɗinsa ɗaya ne da na hannunka. Ka adana shi sosai, kar ka yadda kuma kowa ya san amfanin shi. Murmushi Jiniyo ya cikin murna ya ɗago tsintsiyar hannunsa tare da shafa agogon ya ce, Abbana zai zo ya tafi da ni. Ƙarar buɗe ƙofar da Kabir ya ji ne ya sa shi fitowa daga cikin masaukinsa domin ganin waye zai fita da daddaren nan. Don haka kusan 12. Haska ta yi da wayar hannunsa cikin mamaki ya ce, ‘yan mata, ina zuwa da wannan daren haka? Cikin razana Nasirin ta juyo domin ita duk a tunaninta kowa ya yi bacci za ta iya ficewa tare ba tare da kowa ya ganta ba. Cikin gatsali da tsiwa wanda ban san Nasirin tana da shi ba ta ce, inda ka aike ni zan je, ko akwai wani saƙon ne da za ka ƙara min? Murmushi Kabir ya yi ya ce, don Allah idan har inda na aike ki ne to ki dawo, na fasa aiken. To fa, tunda ka fasa naka aiken ni bari na je nawa. Tare da sa hannu za ta buɗe ƙofar gidan. Ko kafin ta sa nata hannun tuni Kabir ya riga ta saka nashi ya ce, kar ki yi haka mana, ina kallon ki mace mai mutunci, amma yanzu na ga kina fitar dare, wani kallon kike tunanin zan miki da kuma wani suna zan kira ki? A yanzu kam Nasirin ta fara hasala domin kuwa ba ta ƙaunar ta ƙara kwana a cikin wannan gidan da suka yi sanadin rabuwarta da ahalinta. Cikin fushi ta ce, ka min duk kallon da ya zo ranka sannan ka kira ni da kowane irin suna na ɓatanci, domin kafin ka kira ni da shi an kira mahaifiyata da shi, kuma kaga kuwa ba zai min ciwo sosai ba. Don haka don Allah ka buɗe min ƙofa na samu na bar cikin wannan baƙin garin kafin gari ya waye mun. Ba fa zan bar ki ki tafi ba har sai kin faɗa min dalilin da zai sa ki gudu ki bar garinku a ciki kuma wannan tsohon daren da za ki iya haɗuwa da abin da zai iya cutar da ke. Labari na ba shi da daɗin ji kuma ba na buƙatar tuno shi. Ni bari na fara Ni bari na fara tuna miki, ɗan uwanki ya mutu, ‘'yar uwarki ta gudu, mahaifiyarki ta ɓace, shi ne ke ma da kika saura kike ƙoƙarin guduwa ki shafe tarihin ahalinku a cikin wannan rigar taku, wanda kuma shi ne abin da maƙiyanku suke buƙata. Tabbas kina barin wannan rigar to burinsu ya cika na san ganin bayanku. Tabbas maganar Kabir ya yi tasiri a zuciyar Nasirin, sai dai ba za ta iya haƙurin jure wani sabon cin mutuncin da ta san kwanan nan za a fara yaɗa cewa ita ma Nabiya ta tafi yawon karuwanci. Juyowa ta yi ta kalli Kabir ta ce, "Har an baka labari na kenan, an ce maka mahaifiyarmu ta tafi yawon karuwanci ko?" Ko ɗaya babu wanda ya faɗa min, sai dai ina son ke ki sani cewa na san inda mahaifiyarku take. Murmushi Nasirin ta yi ta ce, "Haba baƙo, idan kana son ka hana ni tafiya ne ai ba sai ka fake min da cewa ka san inda Amina take ba, domin kuwa yau ka shigo garin ba ka da wata masaniya a kan mahaifiyarmu, don haka ka bar wannan tatsuniyar. Murmushi shi ma Kabir ya ce, "Ba tatsuniya nake miki ba, tabbas mahaifiyarku tana gidanmu. Jira ni, ina da hujjar da za ta tabbatar miki da hakan. Ina jiran ka, je ka kawo hujjar." Wayarsa ya buɗe tare da binciko mata hotonsa wanda suka ɗauka sau uku da shi da Mami da Jiniyo ya miƙa mata. Karɓa ta yi tana ƙarewa hoton kallo cikin al'ajabi da mamaki ta ce, "Wannan ai Ammi ce, Ammi ce. Tana ina? Don Allah ka taimaka ka kai ni wajenta." Murmushi Kabir ya ce, "Ki yi haƙuri, ki kwantar da hankalinki, zan kai ki wajen mahaifiyarki, amma dole ki koma cikin gida, sai gobe da safe za mu yi magana." Da to ta amsa tare da miƙa masa wayarsa ta koma cikin gida. Girgiza kansa Kabir ya cikin tausayin halin da ya ga yarinyar tana ciki, sannan shi ma ya koma cikin ɗakin nasa. Cikin farin ciki da murna Nasirin ta koma. Mama da fitowarta kenan daga banɗaki ta ga fitowar Nasirin daga zauren ƙofar gidan ne ta sa salati da sallallami ta ce, "Nasirin, yanzu yawon bin mazan naki har ya kai kike fita cikin tsakiyar dare?" Da ƙarfi ta kwala baba kira ta ce, "Malam, ka fito ka ga ikon Allah." Nasirin tsayawa ta yi tana kallon ikon Allah. Wai ita ce ta dawo daga wajen maza. Da sauri Baba ya fito daga ɗakinsa ya ce, "Lafiya kuwa Salamatu, kike wannan irin kira haka cikin wannan tsohon daren haka? Ga shi nan dai idonka ya gane maka cikin tsohon daren da kake gani ‘yarka ta fita yawon iskancinta. Ta girma an gan same a gida babu miji, ai dole a fita neman inda za a rage zafi. Haba Salamatu, yanzu dan Nassaranatu ta yi ba daidai ba za ki hukunta ta ba, har sai kin kira ni? Ai ke ma uwa ce gare ta. Kin gani na koma ga ta nan a gabanki, ki mata hukuncin da ya dace. Ai dama ko ka faɗa ko baka faɗa ba, yau sai na mata ɗan iskan duka. Na kira ka ne domin idonka ya gane maka, kar ka ce na yi wa ‘yarka sharri. Ka je ka jajibo wani baƙo ɗan birni wayayye, ai dole ya rinjayi yarinya ya ƙwaƙule ta." Shi dai bai ce komai ba ya juya zuwa cikin ɗakinsa. Sanda mama ta ɗauko ta hau doka Nasirin ta ce, "Yau dai don ubanki sai na karya ki kamar yadda kika saka wannan ɗan iskan yaron Jingudu ya karya min yarinya. Ai asirinki ya tonu, yau za ta gaya min. Yau za ta gaya min kuma wallahi ke ma sai na karya ki." Tsabar takaici da haushin baba ya sa Nasirin ba ta jin zafin dukan da mama take mata. Domin kuwa a yau tsanar baba da haushinsa ya ɗarsu a zuciyarta. Tun da har a gabansa mama za ta kira ta da mai bin maza, ya kasa ɗaukar mataki. Jin saukar sanda a tsakar kanta ne ya sa ta kurma uban ƙara. Kabir da ke zaune saman sallaya yana lazumi ya ji ihun Nasirin, da sauri ya fito tare da shigewa cikin gidan. Ita kuwa mama dukan Nasirin take kamar wacce ta samu jaka. Tsawa Kabir ya daka mama ya ce, "Ke baiwar Allah, wani irin duka yake mata cikin wannan tsohon daren kuma kamar wacce ta kashe miki rai?" Ƙyale dukan Nasirin mama tai ta ce, "Kai kuma a waye? Oh, ashe dai dole ka zo ka karɓe ta tunda ta ka samu abin morewa daga nan har ka bar rigar nan." Kallon Nasirin ɗin ta yi ta ce, "Ga kwarton naki nan ya zo karɓar ki, kuma wallahi yau ba zan bar ki ba sai na karya ki." Ta ci gaba da doka mata sanda.
Runtse idonsa Kabir ya cikin zafin rai ya murɗe hannun mama tare da ƙwace sandar da nuna ta yi da sandar ya ce, Kowace irin mata ce wacce babu imani da tausayi a cikin ranki ne? Anya kuwa ke musulma ce? Don duk macen da take ɗaura goshinta a ƙasa ta kalli gabas ba za ta aikata abin da kika aikata ba. Kin ce ni ne ɗan iskanta kuma kwartonta ko? Na yarda da haka, amma ba a nan ya kamata ki faɗa ba, a wajen gari ya kamata ki fita ki faɗa wa kowa ya sani, in ya so a zo a tsire mu. Kallon Nasirin ya ce, shige ki je ɗakin ki ki kwanta. Sakin baki mama ta yi tana kallon Kabir, tana son ta dakatar da Nasirin amma tana shakkar Kabir. Riƙe hannunta da Kabir ya murɗe ta yi yanda yake mata azabar zafi. A cikin kwana 7 shakuwa mai tsanani ta shiga tsakanin Nabiya da Kadi da Sadiq, musamman ma Sadiq da idan yana gida ba shi da abokiyar hira sai Nabiya. Ita kanta Hajiya tana jin daɗin yadda yaran suke zaune lafiya. Yaya Hashim ma ya dawo kuma Hajiya ta gabatar masa da Nabiya, ya karɓe ta hannu bibbiyu. Musamman Anty Hauwa matar Yaya Hashim har nema ta yi Hajiya ta ba ta Nabiya ta koma wajenta da zama ko za ta samu abokiyar hira tun da shi Yaya Hashim yana yawan tafiye-tafiye. Amma Hajiya Fir ta ƙi, ta ce babu wanda zai raba mata kan 'ya'yanta, dole ya sa Anty Hauwa ta haƙura ta ƙyale shi. Ta nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Da su.